Aminu Ado Bayero.
Ni Aminu Ado Bayero.
Na yi alƙawarin yin aiki da gaskiya.
Na yi alƙawarin yin aiki da gaskiya.
Da riƙon amana.
Da riƙon amana.
Ga gwamnatin tarayyar Najeriya.
Ga gwamnatin tarayyar Najeriya.
Da ta jihar Kano.
Da ta jihar Kano.
A matsayina na sarkin Kano.
A matsayina na sarkin Kano.
Jim kaɗan da rantsar da Sarkin Kanon Aminu Ado Bayero a matsayin sarki don kama aiki gadan-gadan, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ta bakin mataimakinsa Yemi Osinbajo ya shawarci Sarkin Kanon kan ya yi koyi wajen ɗabbaka halayen kirki da ƙarfafa dangantaka da riƙe kowa kamar yadda mahaifinsa Ado Bayero ya yi kafin ya yi wafati. Ko da yake a cewarsa abu ne mai wahala, amma da taimakon Ubangiji zai samu nasara wajen ɗabbaka hakan.
It is for me a very special privilege to be here in this city of a proud history and exquisite culture to represent the President of the Federal Republic of Nigeria, President Muhammadu Buhari, to witness this historic coronation of Alhaji Aminu Ado Bayero.
Yake jawabi bayan ya miƙa sandar ga sarkin, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci sarkin na Kano Aminu Ado Bayero da ya yi iyayi wajen ganin masarautar ta ba da gudunmawa wajen tsaro da zaman lafiya a jihar da riƙe kowa a matsayin uba tare da kaucewa duk wani abu da ka iya zubar da ƙimar masarautar a zamaninsa, inda kuma ya ƙara da cewa.
Ga ɗansa ya cike wannan gurbi tun daga hawansa, ya ce sai ya tabbatar da dangantaka mai kyau wacce mahaifinsa ya bari tsakanin masarautar Kano da sauran masarautu na wannan ƙasa tamu.
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kuma gode wa ilahirin baƙin da suka zo don shaida taron ba da sandar daga cikin gida da kuma ƙasashen ƙetare. A cikin jawabin da ya gabatar bayan ya karɓi sandar kama aikin, mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya gode wa Allah da waɗanda suka zama silar matsayin da yake kai, inda kuma ya yi alkawarin kwatanta gaskiya da riƙon amana da miƙa duk wasu buƙatu na al'ummar jihar don neman aiwatarwa daga gwamnati.
Mu ƙara kiyayewa da dukkan dokokin Ubangiji da shari'o'insa da dokokin hukuma, kuma mu yi ta addu'a Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da wadata, kamar yadda magabatanmu suka yi ta jaddadawa. Mu zama masu bin tafarki da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mu a kai. Yin haka ne kawai zai zama maganin irin ibtila'i da annoba kala-kala da muke fuskanta.
Sarkin Kanon Aminu Ado Bayero ya buƙaci hakimai da dagatai da masu unguwanni da ke faɗin jihar kan su tabbata sun taka rawa wajen ci gaban ilimi da bunƙasar lafiyar al'umma da kuma ba da bayanan duk wani abu da ba su gamsu da shi ba a yankunansu. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata na daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabi a taron ba da sandar, wanda ya yi kira ga gwamnatin tarayya kan ta samar da gurbin wani aiki ga masu riƙe da sarautun gargajiya a ƙasar nan saboda tasirin da suke da shi a cikin al'umma. A cewar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, bawa ƙananan hukumomin kuɗaɗensu zai taimaka wajen rage raɗaɗin da al'umma ke fama da shi a halin yanzu.
Nake ba da shawara mu duba Allah mu gyara abubuwan da suke faruwa a yanzu, domin ko menene yake faruwa, mu ne muka zo. Ubangiji baya canza al'umma sai sun canza kansu.
Taron ba da sandan girman ga mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗar da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Farfesa Ibrahim Gambari da shugaban majalisar dattawa, gwamnoni da ministoci da kuma sarakuna fiye da 80 da suka zo daga gida da ƙasashen ƙetare. Mai rahoto Yusuf Idris Gama a labaran Rahama.